Bayan nan, ko da ce ka canja waya directly ba tare da ka yi amfani da wani memory ka ajiye wani kayayyakin naka a kai ba, kana dawowa za ka dawo da waɗannan abubuwan da kai sai wani nuna muku yanzu haka. Bayan nan sai ka dawo da shi zuwa sabuwar wayarka. Saboda haka ku yawan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da sun, muna roƙon dole ne mana subscribe ba ta wani alamar subscribe. Bayan ka taɓa wani alamar subscribe, ka taɓa mana alamar like. Bayan nan kuma ka tura dukkanin abokananka inda suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Da farko abin da ya yi shi ne wannan sa application ne guda biyu, wanda mafi yawanci na san akwai guda ɗaya wanda yake ya daɗe a cikin wayoyin mu, wanda zan ɗan nuna mana da aka yi amfani da shi. Sannan kuma akwai wani application ɗin guda ɗaya wanda zan nuna muku. Bayan nan sai ku duba wani description ɗin kuma inda za a je muku link na application ɗin. Bayan nan sai ku taɓa ku yi download na application ɗin. Za a je muku link na application on description ɗin kuma, saboda haka sai ku duba wani review, za ku ga na ce ga link na application ɗin. Bayan kun taɓa Telegram, bayan ka Telegram a ciki za ka yi download na application ɗin. Misali bayan ka download na application ɗin, sai ka taɓa ka buɗe application ɗin kamar haka. Kamar yadda na faɗa muku, wannan shi application ɗin zai taimaka ma da ganin cewa kana ajiye abubuwa da dama a cikin wannan application ɗin. Duka wani abu da ya danganci wayar ka ko kuma storage ɗinka, ba zai na yin amfani da wannan storage ɗin naka ba. Ko da ce misali ka gama da amfani da wayar ka, ko da ce kana so ka canza wayar ka, bayan ka canza wayar taka, abin da ka ajiye a cikin nan zaka iya dawo da shi zuwa sabuwar wayar ka. So misali bayan ka buɗe application ɗin kamar yadda kuke gani, sai ka taɓa agree ɗin nan. Bayan ka taɓa agree, normal kamar yadda kake buɗe sabon application. Bayan nan zai tambaye ka sa Gmail ɗin kuma ka buɗe da Facebook ɗinka. To a nan sai ka zaɓa da ka buɗe. Nan kuma ko da ce kana so ka amfani da abin da yake cikin application, idan a samu wayar ka, sai ka ɗauko application ɗin. Bayan ka ɗauko, sai ka sa Gmail ɗinka. Kana sa Gmail ɗinka, to dukkan wani abu da ka ajiye a nan za ka na ganin sa a cikin kai amfani. So bayan nan misali za ka taɓa ka buɗe da kowanne. Ni zan buɗe saboda already na da application ɗin, ko na da account a cikin application ɗin. Kai ma kana sa Gmail ɗinka ba tare da ya yi sha wahala ko kuma ka sha wahala wajen creating na account ba, ko wannan application ɗin zai buɗe. Bayan misali ka sa Gmail ɗin naka, zai buɗe ma, kuma ka jira zai gama buɗewa. Wannan already creating account ne, shi yasa ga yana yin nauyi saboda ina so na buɗe ne a gaban ku. To nan bayan ka sa Gmail ɗinka, sai ka jira ya gama. Bayan ya buɗe kamar yadda kuke gani, za ga nan tambaye ka akan enable automatic backup. Nana enable automatic backup, dukkan lokacin da ka ɗora wani abu sabo kan wayar ka, zai yi backup akan wannan application ɗin ba tare da ka shiga kai share ɗin wannan abun ka ɗora shi akan application ɗin ba. Bidiyo ne ko hoto kuma document, shi wannan application ɗin ka taɓa rubutun na farko suna yin backup ɗin sai na ajiye ma shi. Idan kuma misali da kanka kake so ka rinka ɗora, ga ask me later ɗin in case ko da zai tambaye ka nan gaba. Amma misali shawarar da zan baka, inda kana da abubuwa muhimmai a cikin application ɗin ko kuma a cikin wayar ka, kawai ka taɓa auto enable automatic backup ɗin nan. Kana taɓa kamar da kuke gani, za ka nan sai ka taɓa got it ɗin nan. Bayan nan sai ka jira zai nuna nan, sai ka taɓa allow. Bayan ka taɓa allow shi ma nan sai ka jira again zai ƙara nuna wajen. Bayan nan sai ka taɓa, sai ka buɗe application ɗin. Yawanci za ga wani lokacin muna yawan amfani da yadda ake buɗe application. Wani kawai a ce ka buɗe application ɗin, ka ci gaba da amfani da application ɗin, abu kalilan sai ya sa ya daina amfani kuma ya daina kallon bidiyon kuma ya delete din application ɗin. Saboda kawai buɗewa ne, allow ne, amma sai ya ga mutum bai san inda zai danna ba ya buɗe application. Ya kamata a ce duka wani abu, wani application, saboda kaga mun daɗe mana yin bidiyoyi akan yadda ake buɗe application. Asali ma yana je Play Store ne inda ake download na application, amma saboda kullum saba muku da ake yi ake nemo application ke downloading, za ga kawai nake buɗe application. Bayan nan kawai sai ka taɓa enable automatic backup ɗin. Bayan nan sai ka jira, za ga ya buɗe ma application ɗin, za ga ya buɗe ma, za ga yana taimaka bayanai akan yadda za ka amfani da application ɗin. Misali bayan application naka ya buɗe ma, za ga ana akwai photos, sannan kuma akwai videos, sannan akwai document. Photos shine mun sani dukkan abin da ya danganci hotunan ka shine photos. Na videos ma mun san video yake nufi. Sannan document shine dukkan wani abu da ya danganci PDF da kuma wani abu da document shine zai na ajiye ma nan. Na misali duk lokacin da yake so ka amfani da wannan application din kuma ka ajiye dukkan wani document naka a nan, shine zaka go idan kana so ka ɗora wannan photos ɗin naka, shi ma ka taɓa photos ko kuma dukkan wani hotunan ka ne ka taɓa photos ɗin. Kana taɓa photos shine za ka gano hotunan kan wayarka. Bayan noma hotunan kan wayarka, kai selecting ɗin dukkan wani application da yake akan wayarka kuma wanda ya nuna a nan. Bayan ka yi select ɗinsa, za ga upload ɗin a nan ƙasa, to sai ka taɓa upload ɗin. Ka taɓa upload shine zai ajiye ma wannan bidiyon ko kuma wannan hoton wanda ka yi amfani da shi kuma wanda ka ɗora a yanzu haka. Idan ma misali bidiyo ne, shi na ka zo nan za ga videos ɗin, sai ka taɓa videos ɗin. An ka taɓa bidiyo shine zai nuna dukkan wani videos da yake a cikin wayar ka, shi ma nan sai ka taɓa. Bayan nan sai ka taɓa upload ɗin nan. Kana taɓa upload shi ne aka amfani da wannan application ka ajiye wannan bidiyo ɗin naka. Idan kuma ma document ne, shi ne ka taɓa document ɗin.
Inda kake buƙata ko kuma dukkan wani abu da kake buƙata. Idan sabon buɗewar ka ne, shi ka taɓa ka uploading. Idan kuma misali ma ko da ce baka taɓa automatic backup ɗin ba, shine aka amfani da wannan. Ko kuma idan ka taɓa automatic backup ɗin nan, shine ba tare ka taɓa nan ba, shi wannan application din zai na yi ma automatic backup, yana ajiye ma dukkan wani document naka a cikin wannan application. Saboda haka wannan application yana da matuƙar amfani. Kuma ko da ce ka canza waya da martani, kawai zaka ɗauko wannan application a sabuwar waya ka. Bayan ka ɗauko, sai ka san Gmail ɗin da ka buɗe wannan application a wannan tsohon taka. Bayan nan shi wannan Gmail ɗin zai baka dama ka ga dukkan wani application wanda ka uploading a nan, kuma ka amfani da shi ba tare da ka sha wahala ba. Yanzu misali kuma idan kana so ka ga abubuwan naka wanda ka uploading a nan ƙasa, za ga files ɗin nan, to sai ka taɓa. Kana taɓa za ka gansu a nan sun jere kamar da kuke gani. Abin da na ɗora hotuna guda biyu. Duka wani abu da ka amfani da shi, idan kuma na album ne, idan videos ne, a nan da za ka gansu a nan, za ka taɓa. Sannan kuma ka iya sharing ɗin link ɗin zuwa abokananka. Idan ka ɗora bidiyon ko kuma hoton, za ka ɗauki link ɗin, bayan sai ka tura duka wanda yake so ka tura. Bayan ka tura masa, shi yana ganin wannan link ɗin directly zai amfani da wannan bidiyon na ko hoton naka, saboda ka tura masa, sannan ka download duka abin da yake buƙata kai download. Saboda haka wannan application yana da matuƙar amfani. Sannan application na biyu shine Drive. Drive shi ne mafi yawanci ma akwai shi a cikin wayoyinmu. Abin da aka na farko, in kana so ka amfani da shi a cikin wayarka, shine ya ka je ka yi update na application din. Duka wani wata waya wanda muke amfani da wayoyin mu, za ga akwai application na tamu, amma idan muka update mu, za ga application din za ka iya neman shi ka rasa, mafi yawanci a Samsung ba haka. Amma abin da aka koda ce ka duba wayar ka babu, sai ka je Play Store ka download application mai suna Drive. Bayan nan kuma a cikin Telegram ma zan ajiye muku link din. Bayan nan sai ka taɓa ka download application. Shi ma the same Drive, yanda ake amfani da wannan application, shi ma Drive haka yake ba da dama ka amfani da dukkan wani sabuwa da kake so ka amfani da shi ba tare da ka sha wahala ba. Misali, bayan ka download application Drive din, kawai sai ka buɗe shi. Bayan sai ka sa Gmail ɗinka. Bayan ka sa Gmail ɗinka, shi ma the same yanda ake amfani da dukkan waɗannan abubuwan da nan sako, shi ma wannan Drive ɗin haka yake yi. To ga kana amfani da irin waɗannan hanyoyin, za ga dukkan waɗansu muhimman abubuwan ka idan misali sun ɓata a can, ba su ɓata a nan ba. Don kuma kana so ka amfani da store ɗin waya kamar ka amfani da abubuwa guda biyu. Misalin kana amfani da wancan application, kana da kayayyaki da yawa, idan yayi nauyi kuma kana buƙatar ka canja wani salo, in case kana tunanin wani ya san wannan hanyar, ko kuma idan kana ajiye wani muhimman abubuwan naka a ciki na kamfanin ka ne ko kuma na shagon ka, idan kana so ka amfani da wannan application, sai ka canza wannan application. Ya danganta da wani irin application haka amfani. Saboda haka kada kuma ta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma da like, sannan kuma share. Na gode.